Ka zo Hamza.
Hamza gida gida Hamza.
Rigima sun ce ka zo Hamza.
Hamza gida gida Hamza.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Dr. Hamza Ibrahim Gida Gida. Kamar yadda ku sani, shirin Dr. Hamza Ibrahim shiri ne da yake ɗauko magoya bayan Dr. Hamza Ibrahim, muna tattaunawa da su akan abin da ya shafi takararsa ta ƙaramar hukumar ta ƙananan hukumomin Ikara da Kubau. Sunana Ismail Hamza Ismail Presdo da zan jagoranci wannan shiri, nake cewa mu sha kallo lafiya.
Kubau sun ce ka zo Hamza.
Hamza gida gida Hamza.
Rigima sun ce ka zo Hamza.
Hamza gida gida Hamza.
Za mu
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu fada cikin wannan shiri, za ku ji gabatarwa daga bakin bakon namu. Menene sunanka?
A jama'a, assalamu alaikum. Sunana Inusa Yusuf, tsohon ciyaman ɗin jam'iyyar APC na Pambegua Ward.
To Malam Yunusa, ga ka a cikin shirinmu na Dr. Hamza Ibrahim Gida Gida. Dr. Hamza Ibrahim ya fito takarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Ikara da Kubau a kakar zaɓe mai zuwa ta shekarar 2027. Menene ra'ayinka game da fitowar shi wannan takara?
To alhamdulillahi, ni na ji daɗi dalilin fitowar Dr. Hamza Ibrahim takarar kujerar Ikara da Kubau. Dalili kuwa, abin da muke nema mu mutanen Ikara da Kubau, mu samu wakili na gari jajirtacce ko mai ilimi.
Gaskiya ne.
Idan mun sami irin wannan mutanen, idan su je wannan guri za su tsaya tsayin daka su ƙwato mutane haƙoƙinsu. A sakamakon idan an sami wa'inda ba su da ilimi kamar shi, to gaskiyar magana za a samu akasin haka. Dan wasu sun yi, mun gani a baya, wanda suka yi nan a mutanen Ikara sun yi, mun kama ludayinsu, mun ga irin alherin su kawo jawo ma Ikara da Kubau A baya.
a baya.
Kuma baya ga haka sun yi shekara 8 suna yi. To kuma sai Allah ya kawo mu ma lokacin da mutanen mu na Kubau su yi, su ma mun ga irin takurin rawansu. To gaskiyar magana akwai bambancin ilimi da kuma bambancin tausaya ma talakawa A tsakaninsu.
a tsakaninsu.
Wanda ya aikar domin Allah ya yi abin da zai yi, kuma a wannan lokaci da ya kai wannan mulki nashi, shi a jam'iyya dama kusan shi kaɗai na za mu ci a wannan yankin. Ya riƙe, ya yi abin da zai yi, an yaba da mulkin shi.
Kana ganin Ya kula da al'ummar Ikara.
Ya kula da al'ummar Ikara da Kubau, ya kula da su sosai. Kuma mutanen Kubau sun ji daɗi, mutanen Ikara sun ji daɗi da riƙon da ya yi. To da haka mutum da Allah ya sa Allah ya kawo na bawan Allah, to ina wayan mu da mutanen Ikara da Kubau, musamman wanda suka san harkokin na siyasa da hudodin jama'a. Mu tsaya mu duba mu kalli wannan bawan Allah. Jajircewan shi, shi yasa ni a matsayina na wanda na fito a ƙaramar hukumar Kubau nake ƙara jawo hankalin mutanen Kubau da na Ikara, mu tsaya tsayin daka mu kalli wannan bawan Allah, mu riƙe shi hannu biyu. Don menene? Don koyi da abin da wancan fa yi. Dan ɗan uwan shi ne, ba kuma zai iya bari shi ya faɗa wata hanyar ba. To don saboda haka na ƙara jawo hankalin mutanenmu da mu tsaya tsayin daka mu kalli wannan tafiya.
Kasancewa kaɗan ƙaramar hukumar Kubau, shi wannan Dr. Hamza Ibrahim, me ya yi ma 'yan ƙaramar hukumar ka na alkhairi har kuke sha'awar goya mashi baya?
To alhamdulillahi, da Hamza Ibrahim dai kowa san shi ma'aikaci ne a jihar Kaduna. Kuma ma'aikaci ne a ɓangaren a hukumar lafiya. Kuma alhamdulillahi duk wani asibiti da ke lungu da saƙo a cikin ƙaramar hukumar Ikara da Kubau, wannan bawan Allah ya san su. Yana kuma zuwa da ƙafan shi ya je ya taka gurin. Da haka ka gama magana a ce shi wannan takara namu za mu zaɓe shi ne a matsayin duk wani lungu da saƙo ya sani, ya san shiga da fitan wannan lungu da ake yi. Sakamakon irin zaɓen da muke na baya, 'yan takarar da suke zuwa mana wasu mazauna Kaduna ne, wasu mazauna Abuja da ke turo mana su. Ba wanda ya san wasu lunguna da zai ce na ƙaramar hukumar Kubau. Ba wanda san lunguna ko da ƙauyuka zai ci ga wasu abubuwa da aka yi. Shi ko wannan bawan Allah, abin da za mu ce muradin shi, shi likita ne, ya kuma a yanzu aka yi da matsayi mai ƙarfi a gwamnatance. Duk lungunan nan in ka ce Cakwara ne ko Gidan Goza ko ina ne, duk ƙauyen da ka faɗa za ka same shi ya san su. To haka Ikara ma ka bincika duk ƙauyukan nan sakamakon wannan aiki da ke likita.
Kana ganin idan ya samu ɗarewa kan kujerar wannan mulki zai iya magance matsalolin duk waɗannan lunguna da saƙuna, wanda idan an ce lungu da saƙo akwai matsala kaza, dama ya san lungun?
Yawwa, to alhamdulillahi a gani na da kyakkyawan zaton da ke mishi, Tunda har Allah ya sa ya san wannan lungunoni, in Allah ya kai wannan kujera, to fa da ce don guri da matsala fa ya san gurin. Ya san inda zai kawo taimako. Wani gurin taimako kaɗan ake nema ya wadatar da su, wani gurin kuma mai yawa. Duk wanda ka ce mashi wannan guri ne a muna da musamman buƙatar matsala kaza matsala kaza, to alhamdulillahi za ga shi ya san gurin.
Me yasa a ƙaramar hukumar ka ta Kubau akwai 'yan takarkaru wanda suke neman wannan kujera ta majalisar tarayyar Ikara da Kubau? Me yasa ka tsallake ka tafi ƙaramar hukumar Ikara domin goya wa Dr. Hamza baya?
To alhamdulillahi, ni abin da ya sa na tsallake tafi ƙaramar hukumar Ikara don goya ma Dr. Hamza baya, magana ne ake yi na siyasa, kuma siyasan nan masu hankali suke ta, masu ilimi. Kuma mu tsakanin da Ikara mulki ne kamar ce ana yi karɓa karɓa. Mu ko a yanzu a Kubau mun yi takwas. To in ko za mu duba a wannan tenuwa, ya kamata mu ma kan mu adalci, mu du 'yan siyasa da gwamnati ma ta duba wannan takarar su ma ƙara bayan Ikara.
Su ma su
Su ma su yi takwas kamar inda suka yi fara yi, mu ma mu karɓa mu yi. To wannan tenuwa kuma kamata to a duba a basu a gwamnatance.
To ga kuma ɗan majalisar tarayya wanda yake ci a yanzu kuma yake mulki a yanzu, yana da kwaɗayin sake komawa, kuma gashi ɗan asalin ƙaramar hukumar Kubau ne.
To ita daman siyasa haka take. Shi ɗan majalisa da yake ci yanzu kuma yake ƙoƙarin zai ƙara komawa, ai abin da yi ne, abin da ya shuka zai shine zai girba. Idan ya ma jama'a daidai, ba za su dube shi. Idan ku bai ma jama'a daidai ba, ba za su kalle shi ba. Saboda siyasa in ka fito shi za ake ba mutane shawara, a yi kaza, a yi kaza, wanda ya taimake ka taimake shi. In haƙƙinka ya zo na kuma wani ba hana ka ci bakin naka ba, amma haƙƙin al'umma kawo ka ba su, to a kai musu, a ba su haƙƙinsu. Shine zaman lafiya. Haƙƙinka ka kare naka ka riƙe, ba mu ce ka ba al'umma ba, sai ka ga dama wannan. Amma duk haƙƙin da ake na jama'a ne ake kawo a tsakanin Ikara da Kubau, to a ba su.
Kawai.
To abin da mutanen su rasa kenan na baya. In a ba su nasun da na al'umman, sai su daƙume gaba, sai su haɗa su daƙume su gaba ɗaya. To kuma jama'a suna kallon wannan. Kuma duk abubuwan da ake yi, abu ne ake ana kallon fa abubuwan da wasu ke yi a wasu jihohin. Mu ba mu 'yan ƙaramin kuma a hukumar Ikara da Kubau, mu har yanzu ba mu san daɗin siyasa ba.
Har yanzu?
Har yanzu ba mu san daɗin siyasa ba. Dalili ko saboda waɗannan duk wannan kujerar, musamman wannan kujerar Ta tarayya.
ta tarayya.
Duk wanda ya je buƙatar shi ya gina kanshi ne, sai shi ya yi uwan shi. Wanda ma suka tura shi baya kallon su.
Shi wannan da yake kai a yanzu, Honorable Mustapha Ali Abdullahi Yariman Dabo, babu wani abu wanda ya muku wanda za ku ce ku al'umma ƙaramar hukumar Kubau kuna alfahari da shi, wanda za ku ji daɗi a ranku?
To a ni dai gaskiya ni ban gani ba.
Gaskiya ne.
Ni dai ban gani ba. In kuma yayi ba mamaki wasu sun gani, amma ni dai ban gani ba.
To wanne kira za ka yi ga al'umma ƙananan hukumomin Ikara da Kubau a kakar zaɓe mai zuwa ta shekarar 2027 game da fitowar takarar Dr. Hamza Ibrahim?
To ni na kira ga mutanen Ikara da Kubau, tsakani ga Allah, tsaya tsayin daka, wannan bawan Allah mu goya mishi baya ya yi iya abin da zai iya. Kuma saboda kamar abin da na faɗa a baya ne, in za ka zaɓi ɗan takara, ka zaɓi wanda ya kasan ilimin shi ya kai gurin. Kuma bayan ilimin shi ya kai gurin, kuma a ce duk ƙauyukan ku ya san su. Haka inda ya ƙi yin wani abu, wani son zuciya ne. Kuma ni na kira daga mu mutane Ikara da Kubau, mu tsaya tsayin daka, wannan bawan Allah da ya fito takara, in Allah baya kujerar nan, mu tsaya tsayin daka wajen ba shawarwari. Dan a yanzu ma mai ɗaukan shawara ne tun ma kafin ya je gurin.
Tun yanzu an yana ɗaukar shawara al'umma.
Tun yanzu mutum ƙwarai kuwa Mun tabbata yana ɗaukan shawarar al'umma tun ma kafin Allah ya kai shi. To kuma kaga irin wannan ƙungiyar muna da su, wanda kin Allah ya kai mai mulki shawara a mai mulki karagar mulkin shi, to za mu samu lokaci a dinga zuwa ba shawara, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, sai dai ya ki ɗauka.
Gaskiya ne.
In ya ki ɗauka kuma a matsayin mu 'yan siyasa haka, sai mu jira shi.
Gaskiya ne.
Don ya daɗin lokaci ke da ita a siyasa.
Gaskiya ne.
Ita siyasa mai lokaci to abu ne mai daɗi.
Gaskiya ne.
Idan ka ce mutum ka yi kaza, ka yi kaza, ya ƙi yi, to kaga sai ka jira shi ka koma ka In lokaci ya yi ya zo, to kaga zai dawo gare ku.
Sai a jira shi a Zai dawo dole.
Ka kuma sai ku san da za ku yi.
Kuma sai ku rama.
Da kuma wanda ya mana yanzu haka muna nan kuma muna jiran shi.
Shi ma.
A ƙware kuwa.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, za mu daga aya a cikin wannan shiri, sai kuma wani makon za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin na Dr. Hamza Ibrahim Gida Gida. Ɗayan yadda muka tattauna da Malam Yunusa Yusuf, tsohon ciyaman na Pambegua Ward. Da haka wani makon za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Sunana Ismail Hamza Ismail Presdo nake cewa sai wani makon.
Hasken dare da na rana.
Sai Hamza, sai Uba Sani.
Gatanmu ne Uba Sani.
Ga